Gani ya kori ji shirin NTA Hausa aban alfaharinmu. Shiri da ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci na kowane mako. Kimiyya da fasaha Najeriya na ci gaba da samun tagomashi a daidai lokacin da ake ci gaba da nazari don inganta fasahar jirgi mara matuƙi. Lallai kan. Yayin da kuma al'ummar Najeriya na ci gaba da samun makamashi ta hasken rana don kaucewa ƙarancin wutar lantarki. Shin duka yara na daga cikin nau'in tarbiyya? Anya kuwa? Waɗannan na daga cikin jerin rahotannin Gani Ya Kori Ji namu na wannan mako wanda ni Ruƙayya Naja'it zan gabatar muku da shi. Za mu fara shirin ne daga can birnin Daura, asalin Hausa, inda wasu haziƙan matasa a jami'ar sufuri na ci gaba da ƙoƙari don ƙwarewa wajen ƙirƙirar kuma da sarrafa jirgi mara matuƙi. Wakilinmu na Gani Ya Kori Ji, wato Ali Rabi, ya yi nazari akan wannan fasaha ta drone.
Jirgi mai tuka kansa wanda ba shi da matuƙi, wato drones, an samar da shi ne asali domin aikace-aikacen sojoji da ke fagen daga, musamman sarrafa makamai masu linzami da kuma tattara bayanan sirri da za su ƙara wa sojoji karsashi a fagen yaƙi. Sai dai sauyin zamani da ƙaruwar ci gaba, harkokin jirgi maras matuƙi na ƙara haɓaka ya zuwa ga sauran sassa na rayuwa, tun daga bibiyar sauyin yanayi, ɗauko bayanan karta kwana yayin afkuwar ibtila'i, ɗauko hoto daga sararin sama a lokacin ɗaukar fim da makamantansu.
You are expected to have some skills which will not depend.
Samar da gurbi ko dama ta nazarin kimiyya da sarrafa jirgi maras matuƙi a jami'ar sufuri ta gwamnatin tarayya da ke Daura wani sabon tagomashi ne mai armashi a ɓangaren nazarin harkokin sufuri a wannan jami'a, musamman ga ɗalibai waɗanda su ne jami'ar ta fara aikace-aikacen koyo da koyarwa a wannan wuri.
Wanda kuma wani jirgin ba wai zai tashi haka nan ba ne ba, a'a, aikin shi zai ɗauko bayanai na masu tada hankalin ƙasa ko masu fitina, zai ɗauko bayanansu ya kawo ƙasa, ko kuma arzikin da ake nema na ƙasa zai ɗauko bayanai, ko kuma bayanai na map ɗin tasawirar ƙasa haka ya kawo. Kuma shi wannan jirgin za a yi amfani da shi a ɗora mashi, a loda masa abin da ake kira maganin ƙwari, ya je ya feshi wurin da za a yini ko a yi sati ana feshi. Wani jirgin sai ya je cikin kwana ɗaya ko biyu duk ya gama feshin da ake buƙata.
Wannan jirgi maras matuƙi wato drone a yanzu ayyukansa na ƙara tumbatsa a ɓangarori daban-daban na rayuwa, kama daga ɓangaren noma, kiwon lafiya, kafofin yaɗa labarai, tunkarar aikace-aikace na ibtila'i da kuma lura da sa ido akan harkokin tsaro.
Yanzu kage da damina ta kasance wasu wuraren an sami yankewar gadoji ko hanya ma, za a amfani da wani jirgin a ɗora masa kaya, wato logistics kenan, ko magani, ya tsallaka ya je ya sauke a wurin da ake buƙata. Kaga an maganin cewa sai an jira ruwa ya janye ko kuma an samu an yi wata gadar. To ta wannan ɓangaren za ka samu ashe idan aka gama, ɗaliban da za su gama wannan karatu to suna nan da iliminsu wanda ƙasa gaba ɗaya za ta amfana da su da ma kamfanoni na ciki da wajen Najeriya in Allah yarda.
Ƙashin bayan gina wannan jami'a shine ya zamana an samar da ɗaliban da suna da fasaha ta ƙirƙire-ƙirƙire wanda da hannunsu ne za su iya wannan abun, kuma daga ƙarshe zai haifar da ɗa mai ido, tunda za su zamto mutane ne wanda sun dogara da kansu, za su samar ma da kansu sana'a sannan su samar ma da wasu. Saboda in kana da ilimi ta wannan drone ɗin, ba wai kai kaɗai ba ne za ka neman ma kanka hanyar cin abinci, a'a, akwai wanda za su dogara da kai don su ma su samu taro da sisi.
Saboda courses ɗin da ake a makarantar suna da amfani a ƙasa, saboda courses ɗin da ake ya danganci kaiwa da komowa na kayayyaki na zuwa ƙasashe, na harkar jirgin ruwa, jirgin sama, jirgin ƙasa da su kansu motoci da ababen hawa. Tunda akwai courses kamar haka, akwai logistics ya danganci kaiwa da komowa na kaya, ya danganci kuma duka Ko jirgin sama ko jirgin ƙasa, duka logistics yana kula da shi. Abun ai ana amfani ne da technology. So tunda ana amfani da technology, kimiyya ce ake amfani da shi, kuma muna yi kuma ana ganewa.
Ko da yake fasahar jirgin mara matuƙi abu ne kacokan na ilimin kimiyya da ƙirƙire-ƙirƙire, duk da haka shigo da shi a ɓangaren nazarin sufuri a wannan jami'a zai ba da gagarumar gudunmawa wajen samar da haziƙan matasa da za su ba da gagarumar gudunmawa wajen ginawa da kuma ci gaban ƙasa, matuƙar an samar da yanayi da kuma dukkanin abubuwan da ake buƙata ta ɓangaren nazari da faɗaɗa bincike a wannan jami'a mai matuƙar muhimmanci.
Gaba dai gaba dai, ƙasa ta Najeriya nan ba da jimawa ba za mu kasance cikin jerin ƙasashe da suka ci gaba a ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire. A can Katsina kuwa, wani matashi Abdullahi Bature ya ƙirƙiro wata mota mai amfani da hasken rana domin sauƙaƙa wa al'umma tsadar rayuwa. Wakilinmu na Gani ya Koriji ya haɗa mana rahoto akan wannan ci gaban.
Technologist Abdullahi Bature ɗan asalin jihar Katsina ne wanda ya kafa tarihi da zai kasance abin alfahari da kuma koyi a duk faɗin Najeriya. Abdullahi Bature amfani ya da iliminsa da kuma baiwar da Allah ya yi masa, ya zauna ya duba yanayin da ake ciki na wahalhalun rayuwa, musamman tsadan man fetur, domin samar da sauƙi ga jama'arsa. Kuma masha Allah, haƙarsa ta cimma ruwa, domin kuwa ya yi nasarar sarrafa mota da ke amfani da man fetur zuwa amfani da hasken rana, wanda hakan na nufin raguwar kashewa motar kuɗi domin ba buƙatar man fetur, sannan kuma ga rage ɗumamar yanayi. Duk da yake batir ɗaya kawai ya sanya wa motar, amma ya ce za a iya yin awa 7 ana tafiya kafin cajin ya ƙare. Kuma idan ya kammala aikin motar ya sanya faifan sola a saman motar, to batirin zai ci gaba da caji ne, don haka lokacin ba a ma maganar caji ya ƙare. A wata zantawa da wakilin Muleka Muga Kwaf, Technologist Abdullahi Bature, wanda shine na farko da ya samar da injimin ban ruwa mai amfani da hasken rana wato sola, ya yi mana ƙarin haske akan wannan tunanin da ya na samar da mota mai amfani da hasken rana da kuma yadda ya yi nasarar aiwatar da shi ya tabbata.
Wannan mota ce mai aiki da caji wanda tana da ainihin complete solar kit wanda za ta iya amfani da shi, wanda za ta iya zama, za ta iya dogaro da kanta ba tare da ta jira wani any source of energy ba. Na yi amfani da electric motor ne wanda yake da controller wadda za ta iya controlling ɗin speed na shi abin hawan, kuma mun yi amfani da batiri wanda shi kuma amfanin shi zai taimaka mamu wurin ajiyar shi energy ɗin da muke amfani da shi lokacin da muke tafiya. To kusan waɗannan su ne manyan abubuwan da suka haɗu suke wannan mota. Saboda in ka ce source of energy battery, ka koma kuma maganar shi electric motor, kowa ya riga san shine ainihin prime mover din. To in Allah da za ga kamar with that kamar motorized abu ya haɗu insha Allah. Akalla za ta iya mana awa da zan iya cin kilomita 170 zuwa 120, ya danganta ga yanayin hanyar da na samu kaina. Akwai hanyar da take da tudu, akwai hanyar da kuma za ka ga kila kana yawan tsayawa. To wannan yawan tsayawa da tudu yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara sa batirin mu na saurin cajin shi na saurin ƙarewa saboda.
Ya kuma ja hankalin jama'a, musamman matasa, da su riƙa yin nazari akan matsalolin da ke addabar al'umma da kuma fitowa da hanyoyin samar da sauƙi. A saƙon da ya gabatar zuwa ga gwamnati, kira ya yi da ta sanya hannu kuma ta tallafa domin bunƙasa wannan fasahar tare da samar da motocin sufuri masu amfani da sola, wanda ya ce hakan zai samar da sauƙin kuɗin mota ga jama'a.
Hanyoyin da dai gwamnati muke so su sa hannu a cikin wannan tsarin shine a ta yadda za a mu samu ingantattun kayan aiki. Kayan aiki, in na ce kayan aiki, ina nufin kayan da za mu iya aje kayayyaki a workshop, mu zama cewa duk abin da muke nema na maganar ɗagawa da kwancewa da haɗawa ya zama muna da su. Sai abin da za mu shigo da shi wanda ke da alaƙa da irin wannan abun, to ya za a yi a ce kila ma mu shigo da shi free ba tare da an riƙa biyan custom duty ba? Saboda wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ke dagula mu al'amari. Ka so abu, kaga kuɗin da zaka biya mai na kawo shi kafin ya zo hannunka sai ya linka abin da ka sau. To daga ƙarshe sai ga ba wata riba da zaka iya samu na abin da zaka iya yi.
Shugaban hukumar nan da ke tallafawa masu ƙirƙire-ƙirƙire wato Technology Incubation Center, Nura Manzo, Ya yaba ƙwarai akan tunanin da Abdullahi Bature ya na sarrafa mota zuwa amfani da hasken rana, tare da yin kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su sanya hannu domin bunƙasa fasahar.
Duk abin da za mu iya a Katsina, to a sai shi a Katsina. Mu tsaya mu sai na Katsina. Abin da za mu iya saye a waje, sai in abin da ba a iya yi a Katsina, sai mu je waje mu nemo shi. Amma idan har muka concentrating a haka, to za ka ga cewa wannan matasan fa su ne muke taimakawa. Saboda idan muka ce na Katsina kaɗai za mu yi saye, to za ka ga cewa abubuwan za su al'amarin tattalin arzikin mu zai bunƙasa. Su wannan masu yin wannan aikin, za ga an gina su sun zama manyan mutanen da zai kasance in yau kana da yaro 100, wannan kayan da gwamnati take saye a wurinka ya maida ka yanzu kana buƙatar yara sama da 200. Za a waye gari za a ga cewa ƙila kana buƙatar mutane sama da 1000. Za a waye gari za a ga cewa ƙila mutane kana buƙatar mutane dubunnai. To kaga saboda sa hannun gwamnati, saboda ita gwamnati giwa ce, idan har ta sa hannunta abu, to dandanan abu yake ɗagawa. To don haka ina so in ji hankalin gwamnati ko da ta wannan ɓangaren, idan ana patronizing, ana bibiyar wannan mutane, ana sayan kayayyakin da suke yi a gwamnatance, to za ka ga wannan yaran da suke da fasahohi a gefe-gefe, duk wannan mutane za su jawo jikinsu. Saboda ai yaro mai fasaha da ka ja jikinka, shi da an haɗu da shi gina abu ake, dandana za ka ga abu yana bunƙasa. Saboda shi already dama ƙwaƙwalwarsa tana da hikimomi da yawa, yana da dabaru da yawa da ya zo za ka ga dandana an haɗu da shi al'amura sun ci gaba da yawa. To
Daga ƙarshe, akwai buƙatar su ma masu fasahar ƙirƙire-ƙirƙiren da su zage damtse domin gina tattalin arzikin ƙasar nan ta hanyar amfani da kimiyya da fasaha.
Turƙashi, wannan gagarumin ci gaba haka, wannan zai taimaka wa al'ummar Najeriya a yanayin nan na tsadar rayuwa. Sai dai bari in sa wakafi, idan na dawo zan ci gaba inda na ɗaura. Ku dakace mu.
Shin kana buƙatar yi ma mota ka garan bawul ko yi mata wasu 'yan gyare-gyare, ko kana buƙatar sayan sabuwar mota? To albishirinka, kamfanin da ke gyaran mota na Auto Beauty Service ya ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi motarka. Domin sun tabbatar da cewa motarka ita ce ƙimarka. Suna da ingantattun kayan gyara da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi mota. Tun daga 'yan gyare-gyaren yau da kullum zuwa manyan gyare-gyare da za su dawo da motarka cikin hayyacinta. Babban burinsu shine gamsar da abokan hulɗarsu da taimaka musu wajen ganin sun mallaki motar da suke buri. Hanzarta zuwa babban ofishinmu domin shawo kan dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, ko ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya, wato 08035892688 ko 08099278020, ko adireshinmu na yanar gizo autobeautyservice@gmail.com. Auto Beauty Service, wurin da ya kamata ka kai motarka domin dawo maka da ita tamkar sabuwa. Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. A Halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Barkamu da dawowa shirin Gani Ya Kori Ji kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na NTA Hausa a nan birnin tarayya Abuja. Abinci muhimmin sinadari ne da ke taimakawa rayuwar al'umma domin samun kuzari da kuma basira. Akwai nau'in abinci da ake bayyana su a matsayin waɗanda suka fi gina jiki, inda aka kwatanta da sauran nau'in kayan abinci. Wakiliyarmu Hannatu Ibeto ta haɗa mana rahoto akan amfanin abinci mai gina jiki.
Isasshen abinci a kalmar zamani shi ne abincin da ke inganta lafiyarmu gabaki ɗaya. Abinci mai kyau yana gina jiki kamar ruwa, furotin, vitamin da isasshen fiber na abinci. Wasu daga cikin abinci masu ƙara lafiya sun haɗa da wake, hatsi, taliya, burodi, lemu, kifi, karas da sauransu. Cin abinci mai gina jiki yana da fa'idoji da yawa da suka haɗa da gina ƙashi mai ƙarfi, kare zuciya, hana cututtuka da haɓaka yanayin jikin ɗan Adam. Yin la'akari da duk waɗannan fa'idodin na samar da rayuwa mai cike da ƙoshin lafiya. Shin har yanzu kuna daidaita abincinku duk da yanayin da ƙasarmu ta Najeriya ke ciki?
Eh, ina cin balanced diet.
Eh, ina cin abinci mai kyau.
Ba na ci o.
A'a, ba na ci gaskiya.
Wane yanayi kuke ciki wajen samun daidaiton abinci?
Da ake samu a da ba a samun shi a yanzu. Saboda gaskiya abin da yake hannu bai iya siyan abin da za ka siya da shi da yanzu ba ka siya da shi ba. So ko me ka samu yanzu kawai za ka yi amfani da shi ne ka yi haƙuri.
To rayuwa ya yi tsada. Food is expensive. Ya yi kuɗi.
Duka yatsu ba tsayinsu ɗaya ba. A duk wani matsayi ko duk wani yanayi da mutum ya samu kanshi, ya gode ma Allah. Kuma duk wani tsanani da ake ciki akwai wayanda su Allah ya rufa musu asiri suna cin abincin da ya kamata. To alhamdulillah ina ɗaya daga cikinsu.
Ni manomiya ce, ina noma kuma ina samu abin da ban da shi, irin kamar manja su magi da ba a iya noman shi, shi sai in sai da wani abun in ɗauka kuɗin in siya.
Na yi magana da masanin abinci mai gina jiki game da buƙatar mutane su yi ƙoƙari don samun isasshen abinci mai gina jiki ba tare da la'akari da matsalolin tattalin arziki ba.
Idan mutum baya cin abincin da suna da sinadarai da sun cika na ajujuwan abinci wanda muke magana, yakan sa mutum ya samu karaya cikin garkuwan jikinsa, yakan sa mutum duk wani cutar da ya zo ya shige jikin shi ba tare da wani wahala ba. So gargaɗin da muke masu yin abinci da masu cin abinci da jama'a duka na Najeriya da duniya shine mukan gargaci mutane su yi ƙoƙari su ci abincin da zai gina musu jiki, abinci da kuma ya cika abinci wanda za su samu lafiyar jikunansu.
Ana cewa lafiya jari ce, don haka cin abinci mai kyau a yau zai taimake mu a gobe.
Komai ya yi farko tabbas zai yi ƙarshe, amma fa ban da ikon Allah a nan shirin Gani Ya Kori Ji ya kawo ƙarshe. A madadin dukkan wanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, da kuma ni taku Rukayya Naja'it nake cewa sai wani makon idan ya Allah ya kai mu. Saduwan alkhairi.